Zan ba da misali da mu'amala guda ɗaya wanda dai hadisin yana da rauni gaskiya, amma dai zan ba da shi ala sabilil misal domin kamar faɗaitarwa ne. Wani saurayi suka shiga cikin halin babu, da suka shiga cikin, wato shi hadisin a wajen malaman hadisi yana da rauni, amma a wajen malaman tarihi suna Suna amfani da shi, suna karanta shi.
amfani da shi.
Saurayin sun shiga cikin halin kakanika shi da mahaifiyar shi da sauran yan uwa a gidan. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Rasulullah, ina so ka taimaka mana da sadaka saboda cikin gidanmu babu abin da za mu ci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daga kai kalle shi, sai ce, je kai aure. Umarni ko ya muru bil ma'ruf. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mai haka, sai ya shiru, sai ji kamar annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ji ba. Saboda ya san manzon Allah bai sallallahu alaihi wa sallam bai mai da mai roƙo, in dai ka roƙa sai an baka. Sai ƙara maimaita, sai annabi ya maimaita masa ansa sallallahu alaihi wa sallam. Sai ƙara maimaitawa, sai annabi ya ƙara maimaita masa ansa, ka je ka yi aure sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya tashi a zuciyar shi ba daɗi, yana ganin kamar shi ne bai da arziki. Ya nema wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ba shi ba. Sai ya koma gida cikin ba daɗi. Mahaifiyar ta tambaye shi me ya faru, sai ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai. Ta ce haka ya ce maka? Ya ce. Sai ta ce ta ai shi kenan, maganin talauci ya samu. Ita ta gane annabi da kyau sallallahu alaihi wasallam. Sai ta shiga cikin neman wace ce za a samu daidai yaron ta yi aure. Aka samu aka yi auren, sai aka kawo yaron gida. Ya kwanta, ya tashi washe gari ya fara tunanin to ya za a yi da iyali yanzu, ga iyali zama fa bai gan shi ba. Saboda haka sai ya tashi sai ya tafi tunanin tunanin, sai tunanin shi ya bashi ya je ya arga tare, ya je ya yo ice, ya zo ya sayar a cikin garin Madina don a samu abin da za a ci a gida. Ya je ya arga tarin, ya tafi ya je so ice, ya dawo da shi cikin garin Madina ya sayar, aka samu kuɗin da za a ci abinci. A to ai ya samu hanyar sana'a. Sai yana yin haka, sai tunanin shi ya bashi to ya kamata ya sai gatarin shi ma. Sai dan fara tari taro sisi, sai ya tara kuɗin gatari. Tun da gatari nashi ne, in ya je zai yi ice zai yi da yawa. Yana yi yana sayarwa, sai ya fara tunanin yanzu ya kamata fa ya samu abin da zai taimake shi wurin ɗauko kayan icen nan zuwa gari. Sai sai raƙumi, tara kuɗi har ya sai raƙumi. To yana nan da raƙumi, to yana tunda da raƙumi kuma ana iya yin ice da yawa, to ana yi da yawa, ya kamata in ƙara raƙumi, ya ƙara raƙumi, ya kamata in ƙara, har ta kai ga yana da raƙuma da yawa, kuma aikin ya fi ƙarfin shi, sai ya ɗauki ma'aikata. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito garin Madina yana tafiya, sai ya ga kayan ice akan kayan raƙuma da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, wannan nawa ne ne? Sai ya fito ya ce, nawa ne ya Rasulullah. Yana farin ciki, yana jin daɗin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam
ya gaya masa. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba na gaya maka kai aure ba? To kaga yadda manzon Allah ya solve matsalar shi.
Da aure.
Matsalar shi yanzu na ya fuskanci kalubalen shi ne. Ya murhum bil ma'ruf, sai annabi ya umarce shi da kyakkyawan aikin da zai yi, ya je ya aure, tunanin shi zai canza.
To yanzu malam, a nan yanzu wannan kisa da malam ka kawo tana da darussa masu girman gaske, ƙwarai da gaske. So ba mamaki yanzu in ka duba da yawa daga cikin samari din, wasu suna ga auren na gagara su, tunanin ba su daidaita ba, ba su wani zai ci shi sai ya yi kaza.
Wato darasin da ke cikin abun ba kai tsaye wai ya aure ba ne.
Na'am.
Ai akwai masu zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su nema ya ba su, amma shi fi khasiyati nafsi sai aka ce masa je kai aure. Ina so a fahimci wannan, ba wai je kai aure ne matsalar ba, a'a, shin wannan aure ne in yayi zai fitar da shi fuskantar ƙalubale? Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan fuskantar ƙalubale. Ba kowa ne in yi aure zai zama wato ya fuskanci ƙalubale, wani rudewa zai yi in yi aure, saboda aure na zuwa da abubuwa mabambanta ko mun yi karatun aure in ban manta ba
lokaci ce.
So zai iya rudewa ne shi, wani in yayi zai rude ne. Amma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gane mai maslahar shi akan aure ne, wato in yi aure zai fuskanci ƙalubale, in ya fuskanci ƙalubale zai fita daga matsalar da yake ciki. Kaga daga yin aure zuwa zama mai kuɗi.
Zuwa zama shi to ai abin da nake bayani malam, ba mamaki wani yanzu ya hararo cewa okay, to shi ma fa gaskiya tunda bai da aure ya kamata fa ya nemi mata.
Aure na da alkhairi da yawa.
Aure wala Allah ya zama mai dalilin yayi wadda damuwarsa da cimma muradansa.
Ga Alkur'ani ya faɗi ma kwalo kwalo. Eh.
Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah. Ko in yakunu fuqara yughnihim Allah. Ko aurar da wato agwagwarenku da bayinku salihai da mata bayi salihai, in sun kasance talakawa Allah zai wadata su. Haka Alkur'ani ya ce. Allah mai yalwan arziki ne, mai azurtawa ne. Haka Allah ta'ala ya faɗi. Kuma an rawaita daga sunan Abubakar yana cewa iltamisu rizqa bin nikah, ku nemi arziki ta hanyar yin aure.
Ta hanyar yin
Masha Allah. Eh, to amma ba ana nufin in kai aure sai ka koma ɗaki ka kwanta arziki zai zo ba. Shi aure yana daga cikin abubuwan da ke sanya mutum ya fuskanci kalubalen rayuwa.
Yana sa mutum ya tashi tsaye.
Wato hanyar samun natija ne ga ɗa namiji. Yakan zama hanyar kamar final certificate na mace. Ko irin ta yi aure yanzu shikenan ta kai ƙarshen natijan abin da take da buƙata. To shi kuma zai zama farkon fara rayuwan ɗa namiji. Shi kuma an bashi certificate ɗin fara rayuwa, domin yanzu kuma zai fara tunanin ya za a fuskanci ƙalubale. Yawa yawan nasara tana zuwa bayan aure ne. Yawa yawan nasara tana zuwa bayan aure, domin lokacin ne mutum yakan tuna ni mutum ne, bari in motsa, bari in motsa saboda
Zama bai kai shi ba.
Masha Allah, wasu sirrora da ke cikin shi, Allah ta'ala a'lam. To wannan shine.